Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. An kammala zaɓe a ƙasar Saliyo yayin da masu kada kuri'a suka zaɓi sabon shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar dokoki. Yarima mai jiran gado na Saudiya ya iso nan Birtaniya domin wata ziyara ta kwanaki 3, sai dai masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na sukar Saudiyyan. A Saliyo ana can ana ƙidayar ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da aka kammala a yau ɗin nan. Mutum 16 ne suke takarar shugabancin ƙasar. An dai buɗe rumfunan zaɓe ne tun misalin ƙarfe 7 na safe, kana aka rufe da ƙarfe 5 na yamma a agogon GMT ba tare da wata hatsaniya ba. Daga birnin Freetown ga rahoton da Ibrahim Isa ya aiko mana.
Zaben dai za a iya cewa abu ne da mutan ƙasar da dama ke jira idan aka yi la'akari da irin tururuwar da suka yi zuwa rumfunan zaɓe, inda wasu suka sammaka tun da jijjifin safiya. Duk da cika da batsewar da rumfunan zaɓe suka yi, bayanan da ke fitowa daga birane da kewaye da kuma sauran sassan ƙasar na cewa zaɓen ya gudana cikin tsanaki. To nan ita ce rumfar zaɓe ta Rachel Preparatory School, wato ɗaya daga cikin rumfunan zaɓe da ke nan birnin Freetown akan hanyar Wilkinson Road. Kuma kamar yadda za a iya gani, akalla rumfunan zaɓe bakwai ne aka haɗa a wannan wurin, inda ake gayyato masu kaɗa ƙuri'a ɗaya bayan ɗaya suna shigowa don abin ya tafi bisa tsari. Nan akan tantance su ne, bayan an tantance sannan a miƙa wa wato wanda zai kaɗa ƙuri'a takardun kaɗa ƙuri'a. Idan suka je suka zaɓi na zaɓa, sannan su zo suna jefawa a cikin akwatunan zaɓe. Zaɓen da ana yi ne na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki da kuma masu neman mukamin magajin gari. Yadda aka yi tanadi don waɗanda suka manyanta da masu larura, musamman masu goyo da juna biyu, da jagorancin da malaman zaɓe ke yi wa jama'a ya ƙara sauƙaƙa lamarin. Kowa ka taɓa cikin waɗanda suka kaɗa ƙuri'ar baya rasa dalili ko wani fatan da ke ransa.
I decided to come and vote because we need a change.
Na zo in yi zaɓe ne saboda muna buƙatar canji. Idan ba mu shiga aka dama da mu ba, to duk abin da ya faru na rashin ci gaba a cikin shekaru 5 zuwa 10 masu zuwa, mu ne za mu kasance masu laifi.
I'm expecting the leaders to take this nation to another level.
Ina fatan shugabannin da za mu zaɓa za su ciyar da ƙasar nan gaba ta fannoni da dama da suka haɗa da ilimi da samar da guraben aikin yi ga matasa da dai sauransu.
Ganin yadda zaɓen ya gudana lami lafiya, duk kuwa da zulumin da aka yi ta yi na barkewar rikici, ya sa ana ta alasan barka da tsarin da aka yi, ciki har da masu sa ido a kan zaɓen na gida da wajen Saliyo.
Well, we have visited a few polling places.
Mun leƙa wasu rumfunan zaɓe yau da safe bayan an buɗe su, mun ga dogayen layuka wanda alama ce da ke nuna cewa jama'a suna fitowa don kaɗa ƙuri'a. Babu wani tashin hankali, komai na tafiya cikin tsari, kuma an fara kaɗa ƙuri'a a kan lokaci. Saboda haka a halin yanzu muna da kyakkyawan fata cewa akwai alamun za a yi nasara.
Hukumar zaɓen Saliyo dai ta ce watakila ta kwashe mako guda tana hada alkalaman ƙuri'un kafin ta sanar da gwani a tsakanin mutum 16 da ke neman shugabancin ƙasar, idan aka samu wanda ya lashe kashi 55 cikin 100 na ƙuri'un. Idan kuma ya gagara, to za a kai ga yin zaɓe zagaye na biyu. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC daga Freetown.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce an kashe akalla mutum 30 a jihar Benue ta Najeriya bayan artabu tsakanin makiyaya da kuma manoma. 'Yan sanda sun gano gawar wata yarinya mai shekaru 11 sanye da kayan makaranta. Gurgusowar hamada da kuma ayyukan masu tada ƙayar baya a arewacin Najeriya sun tilasta wa makiyaya ƙaura zuwa kudancin ƙasar. Ƙungiyoyin agaji a Bangladesh sun ce musulmi 'yan gudun hijira 'yan Rohingya daga makociyarsu Myanmar na ci gaba da kwarara cikin ƙasar. Duk kuwa da cewa jami'ai sun musanta cewa sojojin Baman na aiwatar da kisan kawar da wata ƙabila a jihar Rakhine. Wani wakilin BBC a garin Teknaf na kan iyaka ya ce wasu mutane da suka iso a cikin dare sun faɗa masa cewa sun bar Myanmar ɗin ne saboda ƙarancin abinci. Sakataren harkokin wajen Amurka Rex Tillerson yana Addis Ababa, babban birnin ƙasar Ethiopia, a ziyararsa ta farko ta diplomasiya zuwa nahiyar Afirka. Ethiopia dai babbar ƙawa ce ta Amurka a yaƙin da ake da 'yan bindigar Islama da ke yankin.
Turkiyya ta buƙaci Amurka da kada ta bar ƙawayenta Turkawa arewacin Siriya su aika wata runduna da za ta tunkari sojojin Turkiyyan. Yanzu haka dai Turkawan na ƙaddamar da wani farmaki akan mayaƙan Kurdawa a yankin Afrin. Turkiyyan dai na ɗaukar su a matsayin 'yan ta'adda. Yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya yi liyafar cin abincin rana tare da sarauniya a nan Birtaniya a yau. Sannan ya gana da Prime Minister domin tattauna harkar kasuwanci da kuma tsaro. Amma masu fafutuka sun yi ta yin zanga-zanga game da keta haƙƙin bil'adaman da ake zargin hukumomin Saudiyya na yi a cikin ƙasar da kuma rawar da take takawa a yaƙin da ake yi a Yemen. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
A daren jiya, Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya sauka Birtaniya, kuma sakataren harkokin waje Boris Johnson shine ya tarbe shi. Birnin London ne wuri na farko da ya ziyarta a yammacin duniya tun bayan da ya zama yarima mai jiran gadon Saudiya. Ana kamfen sosai na faɗakar da 'yan London game da zuwan nasa, yayin da a wani gefen masu zanga-zanga adawa da yaƙi ke cewa yana zubar da jini a Yemen saboda har-haren da Saudiya ke jagoranci a can. Suna son gwamnatin Birtaniya ta daina sayar wa Saudiya makamai. Kwantaragi iri-iri ta huskar tsaro su ne ke kan gaba a cinikayya tsakanin sassan biyu. To amma a makwabciyar Yemen an ɗora alhakin kashe-kashen kwararen hula akan harin da Saudiya ke jagoranta akan 'yan tawayen Houthi masu goyon bayan Iran. Yarima Muhammad ya je fadar Downing Street inda ya gana da Prime Minister Theresa May. Tun farko ta yi alkawarin taɓo batun keta 'yancin ɗan adam da shi sakamakon ƙalubalen da ta fuskanta daga 'yan adawa.
Dangantakarmu da Saudiyya na cike da tarihi, tana da muhimmanci, kuma ta ceci rayukan ɗaruruwan mutane a ƙasar nan.
Can a Saudiya, Yariman yana sabunta ƙasar nan da nan. Ya ɗage haramcin hana mata tuƙi daga watan Yuni mai zuwa. An sake buɗe gidajen sinima da wuraren shaƙatawa, kuma an gina wani katafaren birni. Yana kuma ƙoƙarin rage dogaro da man fetur wajen samun kuɗaɗen shiga. Hakan na nihin janyo hankalin masu saka jari daga Birtaniya, wadda ita kuma ke son ƙarfafa dangantaka da babbar abokiyar cinikayyarta a ƙasashen Larabawa, musamman yanzu da take neman hicewa daga Tarayyar Turai. To sai dai Yarima Muhammad baya ra'ayin demokradiyya. A bara ya kulle manyan jami'an Saudiyyar su fiye da 200 a wannan hotel bisa zargin cin hanci. Masu sukarsa kuma sun ce tun da ya hau mulki an samu ƙaruwar fulla kawuna. Kamun ludayinsa yana tsorata wasu masu zuba jari na waje. Yarima mai jiran gadon ya kuma je fadar Buckingham inda ya ci abincin rana da sarauniya. Sakonsa shine Saudiyya ta zamani a shirye take a yi kasuwanci da ita. To sai dai wannan dangantakar za ta ci gaba da janyo kace na ce.
To a gasar zakarun Turai kuma a daren yau Tottenham na karawa da Juventus. A yanzu haka dai babu ci tsakanin Tottenham ɗin da Juventus. Yayin da Manchester City na wasa da Basel a gida, Manchester City na da ɗaya, Basel na da ɗaya. Sau ɗaya dai Manchester City ta taɓa haye wannan zagaye na gab da quarter final a shekaru 6 a jere da ta shiga gasar ta zakarun Turai, inda ta sha kashi a hannun Real Madrid a wasan kusa da na ƙarshe na kakar 2015 zuwa 2016. An ba da rahoton cewa wasu mazauna birnin Mogadishu na Somalia sun dakatar da buga wasan ƙwallon ta maula bayan da suka sami barazana daga ƙungiyar Al-Shabaab. Masu aiko da rahotanni sun ce an rufe filayen ƙwallon ƙafa sannan ana yi wa 'yan wasa barazana a wasu larduna uku da ke da ɗimbin masu goyon bayan ƙungiyar. 'Yan sanda na binciken wani al'amari na yunkurin aikata kisa bayan da aka aika wa wato aka kai wa ɗan wasan tseren Afirka ta Kudu Melangi Gwala hari yayin da yake yin atisaye a birnin Durban. Gwala mai shekaru 26 na kwance a asibiti bayan da rahotanni suka ce wasu mutane uku sun yi ƙoƙarin raba shi da kafafunsa da zarto. Sai dai raunukan da ya samu ba masu barazana ba ne ga rayuwarsa. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da masayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.